Kwaɗayin mi aure, zuciya ta kasa ta jure. Ni da mijin yayata.
Na tabbata ko mutum maƙiyina ne idan ya gani sai ya yaba kyan da na yi.
Kar ki je, Anisa.
Kar ki hana ni, Umma.
Allah kana ji kana kallo. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan abun.
Ya kamata a ce kin gane cewa a cikin kuskure kike rayuwa, Anisa.
To tabbas idan har soyayyar da nake maka kuskure ce, to ban shirya daina aikata wannan kuskuren ba. Wayyo Allah, na shiga uku.
Wayoyo, sanda zuwa Awal.
Gaskiya kin kyau.
Kada ka manta, ni mata aure ce, kuma matar abokinka.
A gaskiya Aisha, ba zan ɓoye miki ba. Na kamu da yawa.
Ban gane ba.
Ina son ki. Kuma idan son samu ne, ina so a ɗaura aurenmu da ke a nan kwana kusa.
Ni da mijin yayata.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo. Tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.
Tantance ga idanu sun
Anisa.
Ya Umma.
Zo. Ga ƙishirwar haramci za a yi
Gani, Umma.
Ko me yasa yanzu ba kya son jin magana ta ne?
Ni?
Kwarai kuwa.
Wani abun ne ya faru?
Abubuwa nawa ne suka faru marasa daɗi kuma ta dalilinki?
To ai ni ban san me na yi ba.
Da za ka zo aka faɗa min cewar an kwantar da Anwar a asibiti.
Na shiga uku. Wai me yasa Anwar ba zai dinga faɗa wa kanshi gaskiya ba ne?
Me aibin yaron nan? Ki duba fa ki gani, ta dalilin ki fa duk ya shiga wannan matsalolin. Anisa, ki sani ba komai mutum yake nema a duniya ya samu ba. Ba na so wannan abin ya zo zama miki nadama a ƙarshen rayuwa.
Ba zan yi nadama ba, Umma. Shi ne dai zai yi nadama, saboda na daɗe ina faɗa masa gaskiya amma ya ƙi ji.
Ai idan ana maganar nadama, ke ce ta farko kuma ke ce ta ƙarshe, domin tafarkin da kika hau tafarkin nadama ne.
Umma kenan. Na sani mana, yayi Sadiq ne ya dace da ni kuma ina ji a jikina zan same shi.
Sakarya kawai wacce bata san abin da ya dace da ita ba. Allah ya sauwaƙe miki wannan matsalar taki ta ƙwaƙwalwa. Tana damuna.
Yaya dai?
Lafiya da wannan.
Barka da zuwa.
Da barka dai.
Shi ne kuma aka mana zuwan bazata?
Ha? Ok, na yi muku zan ba su kuto ko na laifi ne?
Wani laifi laifi yin kuma sai ka ce ba wahala? Ai nan gidanka ne Awwal, saboda haka baka da shamaki, zaka iya zuwa a duk lokacin da ka buƙata.
Ba gidana ba ne, amma dai tabbas matar gidan matata ce.
Hi. Tunanin me kake haka?
Kai ka fiye sa ido da Allah. Ni ka daina samun ido, kai duk ba abin da mutum ya yi sai ka samu ido da Allah, ni ka daina mun irin wannan da Allah.
To da na faɗi gaskiya kuma sai abin ya zama laifi, ka tafi kana tunani ko dai ko dai.
Tunanin ya daina samun ido da Allah.
An gaishe ku aminan juna. Sai ku tashi mu tafi dining mu ci abinci.
Good, madam godiya nake. Kaga yadda ake yi ko? Sai a yi ƙoƙari a daure a ɗauki lesson.
Na gani ba komai, rayuwa ce, kowa ya abin da yake so.
Mu je kamar da kika saba ki sa ni a gaba. Ki dinga bani ma a baki in ta kama. Wanda ba shi da shi kuma in ya jawo shi ya yi. Aisha.
Na'am diya.
Kin san wani abu? Gaskiya ni a ganina babu wacce mace da ta kai ki iya girki a duniyar nan baki ɗaya.
Diya, duniya fa kace, duniya fa da faɗi.
Eh mana. Amma dai duk faɗin duniya da kuma girman duniya ba ta kai girman soyayyanki a gurina ba. Saboda haka kin ga ba abin mamaki ba ne don na ce babu macen da ta kai ki iya girki a duniya ko?
Yi a hankali kar ka faɗi.
Au, kina nufin wai santi nake? Ba santi nake ba. Kin ga ni fa kara ma nake miki. Wannan shayin da wannan abincin ba fa wani daɗi yayi ba. Kawai dai bana so ne ki jawo shi kuma bana son ɓacin ranki.
Ai ba komai, tun da ka ci ka kuma yaba. Ai na yi nasara.
Kin ga, dala rabu da shi. Shi ya isa ma ya buɗe baki ce wannan abincin naki bai daɗi ba. Rabu da shi dala, kin gani daga yanzu ma na naɗa ki sarauniyar mata wacce tafi kowace mace iya girki a duniya.
Kai Awwal, wa ya sa bakinka? Ya za a yi mata da miji suna magana ma'aurata ka sa baki? Ka rufe min baki, in ba haka ba zan sheƙe ka, ka san halina.
A, ai gaskiya ya faɗa kuma na yarda da zancensa.
Na gode Allah, yau kin yarda da zance na. Jibi kuma da aure na zaki yarda.
Ba zai yiwu ba.
Zai yi mana.
To mu gwada mu gani. Duk wanda ya riga kaiwa to shi yake da gwaggwaɓar lada.
Dole ne kasance mata a gare ni. Ba zan iya zuba ido na bar wani ke ba Aisha. Ba zan iya ba. Zuciyata ko da yaushe za ta iya fashewa.
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance.
Irin wannan kulawar da nake samu da kuma soyayya a gurin matata Aisha, shi yasa lokuta da dama nake jin tausayin ka Awwal. Gashi kai ko budurwa ma baka da ita bare har ta kai ku ga aure.
Ni fa kullum abin da nake gaya maka shine auren nan lokaci ne, kuma in lokacin yin aure na yi zan yi.
Ka ji ka, kada ko budurwa ma baka da ita?
Ina da ita mana.
Tana ina?
Tana cikin zuciyata.
To ai ka gani. Ai ka ga matsalar ka.
Bai taɓa daina halinsa ba kuma hali zanen dutse.
Allah ya kyauta mu je.
Zuci ba kashi cikinta sai ta san gare ce. Kwakwalwa kishirwar
Ya zama dole na sama wa kaina mafita, ko da kuwa hakan yana nufin faruwar abubuwa marasa daɗi. Ba don komai ba sai domin samun lafiyar zuciya da ruhina. Ba a samun nasara a zaune sai an tashi tsaye. Haka ba a samun muradin rai a kwance sai an miƙe. Lallai zan iya yin komai akan ganin na mallaki Aisha a matsayin matar aurena. Anisa, na zo ne da wata muhimmiyar magana. Ina fata za ki bani haɗin kai.
Matuƙar ina da ikon yi maka, to babu damuwa, ina jin ka.
Ina so ki gaya min iya adadin san da ke tsakaninku da ke da Sadiq.
Za ka iya faɗa min adadin soyayyar da uwa take yi wa ɗanta?
Anisa, wannan tambayar taki ai ta yi girma da yawa. Ba ni da amsa.
Allah sarki, da a ce ka bani amsar wannan tambayar, ni ma da sai na baka amsar tambayar ka. Tunda baka da wannan amsar, to gaskiya bana tunanin zan iya baka amsa.
Ina so ki taya ni yaƙin Neman soyayyar wata baiwar Allah. Ina so na mallaki zuciyarta, amma dole sai da taimakonki.
Wace ce ita?
Aisha, matar Sadiq.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san gare ce ƙwaƙwalwa ta.
Ita nake so.
Allah ya sa dai ya Sadiq ne ya aiko ka da saƙo na farin ciki gurina.
A'a, ba shi ba ne ba.
To wane ne? Lafiya?
Lafiya lau.
To ina fata dai lafiya.
Ina matuƙar son ta.
Wace ce?
Na kasa jure rayuwa ba tare da ita ba.
Wai wace ce ita?
Ita kaɗai ce a cikin mata, kuma ta cancanci a naɗa ta sarauniyar duniya ta mata.
Yaya Auwal, ko dai dama zuwa kai ka faɗa min labarin da ba shi da bambanci da tatsuniya.
Ba tatsuniya ba ce, gaskiyar da ke cikin raina shine nake gaya miki. Kuma ya kamata ki fahimci haka, sannan ki taya ni jin zafin sabo da ni da ita na lokaci guda.
Duk da ban san taka irin kalar soyayyar ba, amma dai kamar ba a yanayi ɗaya muke da ni da kai ba.
Me yasa kike cewa haka?
Saboda a yanda kake bani labarin soyayyarka, kamar kai kaɗai kake kiɗanka kuma kake rawanka. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne, amma ki kwantar da hankalinki. Kwanan nan za ku ji wani sabon labari.
Idan kuma ka gagara, to ka bar min yaƙin a hannuna, ni zan taya ka.
A'a, ki ji da naki. Ni ma zan ji da nawa. Ina ganin zai fi aiko?
A koda yaushe son Sadiq ƙaruwa yake yi a cikin zuciyata, amma kuma ina jin tsoro.
Tsoron me fa?
Ina jin tsoro kada wutar son Sadiq ta ƙona min zuciyata.
Ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Saboda soyayya ba guba ba ce ba, ruwan zuma ce. Kuma ke ma na san kin san haka.
Ba ni da ikon da zan kira tawa soyayyar da ruwan zuma, sabida har yanzu ban taɓa ɗanɗanar zaƙinta ba, ko da kuwa na sakan ɗaya ne. Na sha wahala a cikin soyayyata, na bauta mata sosai, amma har yanzu so bai dube ni da idon rahama ba. Ballantana na sa rai zan karɓi ragamar zuciyar wanda nake ƙauna ko da yaushe. Sonka bai taɓa canzawa ba, kuma ba zai taɓa canzawa ba har abada. Ina so ka sani na shirya ƙwatarka a hannun mai tsautsayin da take iƙirarin kai nata ne. Sai ka zama mallakina na har abada. Sai na mallake ka da ƙarfin ikon so da zuciyata.
Lokaci yana tafiya, dare na shuɗewa, ranaku suna ƙara tafiya. Har yanzu ban ji wani magana daga bakinki ba.
Me kike ci na baka yana zuba, malama?
Na ƙosa in ga an ɗaura aurenku, ana miki busa da tambari a matsayin amaryar Sarki Sadiq.
Ni da mijin
Wayyo Allah na, har kin matso min da nesa kusa. Allah ya miki albarka, ƙawata.
Amin, amaryar Sadiq.
Allah ya miki albarka. Allah ya baki miji na gari kamar yadda nake da yaƙinin na samu. Lokaci kawai nake jira a shafa fatiha.
Amin.
Tun da yanzu ka samu lafiya, Anwar, ya kamata ka cire Anisa a cikin ranka. Ko? Ƙwarai kuwa, domin samun lafiya a gare ka na har abada. Na fahimci matuƙar akwai soyayyarta a ranka, ba za ka taɓa zama lafiya ba. Sai ka cire ta ka huta, ka manta da ita, ka yi rayuwa cikin salama da kwanciyar hankali.
Ba zan iya ba.
Wato cewar da kake yi ba za ka iya ba, shi yasa kake samun kanka a cikin wannan yanayin na baƙin ciki da duhun zuciya. Da koyo ake iyawa, haka nake so ka gaya wa zuciyarka cewa da sannu za ka yi komai. Kuma sannan za ka wayi gari ka manta da Anisa da duk wani abu da ya shafi Anisa.
Anas, na gwada hakan ya fi sau 1000 amma ban taɓa yin nasara akan hakan ba. Maimakon na ji son ta ya ragu a zuciyata, sai dai na ji ya ƙaru kamar masifa. Na fi ka jin ciwon da raɗaɗin halin da na samu kaina a yau. Halin son wacce bata san ma ina yi ba. Son wacce ba ta da tausayi da imani. Sannan wacce ba za ta taɓa bani akalar zuciyarta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya Anwar, kana cikin jarabawa ta soyayya.
Jarabawa ba 'yar ƙarama ba ko.
Jarabawa ma kuwa ba ƙarama ba. Ina fatan Allah ya baka ikon ɗaukar wannan ƙaddara. Gare mu ba mu da wata mafita face mu miƙa wa Allah al'amarin. Sannan mu zuba wa sarautar Allah ido. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Yanzu lale lale.
Alhikima.
Kada kanmu ya kulle.
Alhikima.
Mata musu lale.
Alhikima.
Ga ruwa na malale.
Alhikima.
Babbar sutura ga mata take ita mu muka zaɓa.
Alhikima.
Yar uwa ki faɗa wa danginki don kowan mu ya karɓa.
Alhikima.
Bango na saka Alhikima ita mu muka raɓa.
Alhikima.
A gurin magana ɗaya alkawar ba a tadda ku Alhikima. Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Santar magungunan zamani yau babu kamar Alhikima.
Ni da canza ni.
Alhikima.
Tun kan da yi rauni.
Alhikima.
Rumbun magani.
Alhikima.
Mai cire mu tunani.
Alhikima.
Murna da farin ciki tun da ni ma yau na zaɓi.
Alhikima.
Na je Alhikima da kafata har na karɓe.
Alhikima.
Maganin gargajiya wanda zan ci da cinyar zabi.
Alhikima.
Da akwai rassan muna ko ina can za ka ishe mu Alhikima.
Kowa ya zaɓa Alhikima.
Ni ma na zaɓi Alhikima.
Godiya ta musamman ga al'umma masu karɓar magungunanmu na Cibiyar Alhikima. Cibiyar Alhikima tana miƙa godiyarta gare ku.
Sosai ma kuwa, Cibiyar Alhikima tana matuƙar jin daɗi yadda kuke mana fatan alkhairi a duk wayewar gari, kuma muna matuƙar jin daɗi yadda magungunanmu na Alhikima yake warkar muku da larurorinku. Amma fa ku sani, ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro, kuma ba a samun magungunanmu a wasu gurare sai in kun kira lambar wayarmu kai tsaye, domin Cibiyar Alhikima tana matuƙar kulawa da lafiyar masu ƙulla alaƙa da ita. Da wannan nake kira da babban murya ga 'yan uwa maza ko kuma mata, ku sani Alhikima tana ba da magani akan kowace irin larura bisa tsari na addinin Musulunci da kuma tsari na likitanci na zamani.
Wannan gaskiya ne, Malam Abdullahi Alhikima.
Muna godiya a gare ku al'ummar Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma al'ummar duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hello my love. Me ya faru? Don Allah ki gaya min ki daina ɓoye min. Eh? To shikenan. Dan nan zuwa. Dan nan zuwa yanzu.
Da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure. Zuciyata.
Sai sauri yake ko lafiyarsa baya kiyayewa. Daga gani wurin matata yake so ya je. Yanzu kana da dama da lokacin da za ka yi duk abin da kake so ka yi. Amma dole ne ka bar min anjima. Domin ita ce tawa. Ni nake da ikon aiwatar da abin da nake so na yi anjima. Don haka mu zuba ni da kai shege ka fasa.
Assalamu alaikum. Aisha. Aisha. Wai ina Aisha.
Sanda zuwa.
Yawwa. Ga min menene yake faruwa?
Ka zauna mana sai in kawo maka ruwa ka sha.
Ba na buƙata.
Kana buƙata.
Saboda me?
Saboda na sani wannan ranar da ake kwallawa ta bushe maka maƙogwaronka. Sai in kawo maka ruwa ka sha ka ji daɗi. Ka zauna.
Ba na buƙatar komai. Saboda na ƙosa na ji albishir ɗin da kike so ki sanar da ni.
Zan sanar da kai tunda har na kira ka ka zo.
Ina jin ki. Kin san babu isasshen lokaci saboda ke ce ma fa shi yasa na zo.
Na sani, shi yasa a koda yaushe nake godiya ga Allah da ya bani miji adali mai tausayi da ƙaunata.
Aisha, kar ki ci gaba da cinye min lokaci kina ja min rai. Dan Allah ki gaggawar sanar da ni saƙon da yake ɗauke a ƙasan zuciyarki.
Ba ni goron albishir ɗina domin babban labari ne.
To me kike so?
Kai.
To an baki Sadiq.
Na karɓa kuma na gode ƙwarai. Ina ɗauke da juna biyu.
What? Aisha, dan Allah daga sai kike?
Wata 3 cif.
Alhamdulillah ya Allah. Allah na gode maka.
Allah shi ne abin godiya.
Aisha.
Alhamdulillah. Kai. Amma na ji daɗi wallahi. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Umma, wani abu ne fa kike ta hamdala haka?
Yanzu nan samu labari yayarki ta samu juna biyu.
What?
Wata 3 ma. Ayo ina cikin farin ciki.
Garin yaya?
Ke? Me yake damun ki ne haka? Wani irin hauka ne haka?
Bana farin ciki da hakan. Saboda hakan zai iya kawo min cikas a cikar burina. Kuma wallahi duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ni sai na auri yaya Sadiq. Idan kuma hakan bata faru ba, sai dai idan mutuwa ne yau ko gobe.
Bawan Allah na tun da ka shigo yau gaba ɗaya kake ta fara'a. Ko dai wani abu ne ya faru dan Allah ya
Ƙwarai kuwa, Auwal ina ɗauke da labari mai daɗi mai kuma burgewa. Saboda ya bambanta da sauran labaran da ka saba ji daga gare ni.
To dala ɗan fesa mun mana.
Gaskiya ba zan faɗa ba sai ka siya.
To labarin ma da zaka bani sai na siya?
Eh mana.
Saboda me?
Saboda labari ne mai daraja da kima.
Labarin ma ƙila idan ka bani ba lalle ne ni in ji daɗinsa ba. Ƙila ma ya ɓata min rai shine kake cewa sai na biya ka. To riƙe labarin ka.
No, wannan ba zai zama abin da zai baka haushi ba. Saboda ni ma gaskiya sai da ta ja min rai kafin ta sanar da ni.
Wace ce?
In tamkar da dubu mana, matata 'yar aljanna. Aisha ta, wanda ta san daraja da kima da mutuncin aure. Wanda nake ji a jikina ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba.
Kaga, ban labarin ka, na fasa ba na so.
No, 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 abokina, kada ka yi fushi. A matsayinka na amini na, dole na sanar da kai wannan labarin, saboda haka ka bar kuɗinka ba sai ka ba da ko sisi ba. Aisha take sanar da ni cewa tana ɗauke da juna biyu.
What?
Yes, wata 3.
Awwal.
Lafiya? Ya na ga yanayin ka canza lokaci kaɗan.
Kaina ne ke ɗan ciwo wallahi.
Ayya. Sannu.
Bari in je ofis in sha magani.
Sannu.
Ba zai yiwu ba. Hauka ake? Wallahi ko zan haukace ba zan taɓa bari a haifi wannan cikin a wannan gidan ba.
Gashi kuwa kina gani har ta fara mallake gida. Ya kike gani idan har ta haifa abin da yake cikin cikinta? Shikenan gida ya zama nata kuma ta zama ta Sadiq.
Ni ce matar Sadiq, ni ce ya kamata na fara ƙyanƙyasar masa jininsa ba wata banza ba.
Ina tausaya miki. Gashi kin shiga cikin ƙaddarar soyayya kuma duk hanyoyin da ya kamata a samu a ɓalle sai rufewa suke yi.
Juwa!
Jajircewarki da ƙoƙarinki yana burge ni Anisa. Wani lokacin gani nake kamar namiji.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zan taɓa bari haka ta faru ba matuƙar ina da numfashi.
To gashi nan magana har ta fara fitowa har ta fara mallakar gida tun yanzu.
Ke ce kike ganin haka, amma ni ba na taɓa rasa hanya komai ƙanƙantarta.
Yaushe kenan?
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance.
Anisa. Babu rana ballantana wata, babu lokaci, balle har ki tunanin zan manta da ke.
Wai in tambaye ka mana Anwar.
Faɗi kanki tsaye ina ji.
Wai me yasa baka girmama lafiyarka ne?
Ni ko nake girmama lafiyata Anisa.
A'a, ba gaskiya ba ne.
Me yasa?
Da kana girmama lafiyarka, da tuni ka fitar da ni daga ranka.
Da hakan zai yi, da tuni na yi.
Gwadawa za ka yi ai.
Ba zai yiwu ba ne Anisa.
Ka yi haƙuri.
Ba zan iya haƙura da ke ba.
Ni kuma ba zan iya baka zuciyata ba.
Anisa.
Na'am Anwar.
Likita ya ce jini na ya hau sosai.
Sannan zuciyata tana yawan kumbura sakamakon yawan damuwa da ɓacin rai da nake fuskanta a soyayyata. Anisa, idan ta ci gaba da kumbura, fashewa za ta yi, ta tarwatse, kuma sai a manta da tarihina. Shikenan na faɗi a dalilinki. Wannan dalilin ne yasa ya bani shawara in nisance ki duk inda kike, ko na samu lafiya a rayuwata. Shi yasa na zo zan miki bankwana, zan bar garin nan na tsawon lokaci. Idan ina da rabon samun ki, zan dawo wata rana. Matsawar za ki karɓe ni, zan aure ki, zan aure ki Anisa.
Kai haƙuri, ba za ka same ni ba. Zan yi aure, zan auri Sadiq insha Allah. Na gode da irin soyayyar da kake nunawa a gare ni, ka jajirce ƙwarai a kaina. Na yi takaici da iko da zuciyarmu a hannunmu yake, da na baka makullin zuciyata Anwar. Sabida na aminta kai ne irin fatan kowace irin mace a rayuwa. Ina maka fatan alkhairi a cikin sabuwar rayuwarka da za ka fara.
Anisa, kar ki manta da ni.
Ba zan manta da kai ba, ban isa in manta da kai ba a tsawon rayuwata Anwar, sai dai dan Allah ina so ni ka manta da ni.
Zuciya ta kasa ta jure.
Yanzu Anwar tafiya za ka yi ka bar garin nan kawai saboda Anisa?
Anas, ba Anisa ita kaɗai ba, saboda lafiyata. Kai ne dama kake ƙara min ƙarfin gwiwa akan haka. Anas, kada ka karya min zuciya.
Ba zan karya maka zuciya ba Anwar, amma tabbas ina jin zafin rabuwa da kai. In ka tafi, ban san yaushe za ka dawo. Kuma ba mu san ina za ka faɗa ba. Ta yaya hankalina zai kwanta?
Anas, akwai waya, kuma ka san ba zan taɓa yada zumunci ba.
Na sani Anwar, mahaifiyarka ta amince ka tafi?
Ita ta ƙara min ƙarfin gwiwar hakan ma, kuma garin da za ni garin mahaifanta ne.
Allah sarki. Tabbas Anwar kai masoyi ne irin wanda ake nema a kowace duniyar masoya. Kai ne irin wanda ake so, amma idonta ya rufe, ta kasa gane haka.
Ina fatan za ta gane hakan, kuma a duk lokacin da ta kira ni zan amsa kiranta kuma zan girmama ta.
Ba damuwa, ina maka fatan alkhairi. Allah ya ƙaddara saduwarmu.
Amin, na gode.
Allah ya kiyaye.
Ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce.
Wallahi tsoro nake ji.
Tsoron me kuma?
Ba na son ya san gaskiya ne, kuma daga baya ya zarge ni da laifin ƙarya.
Kina bani mamaki wallahi.
Mamakin me?
Idan kina wani abu, sai na ga kaman ba mace bace.
Maryam, ba za ki gane abin da nake nufi ba.
Na gane abin da kike nufi mana Aisha. Ke ya kamata ni ma ki gane abin da nake nufi. Ke da mijinki, amma kullum sai an nuna miki abin da za ki yi masa? Gaskiya kin ba da mata wallahi.
Na yi nadama Maryam. Na yi nadama. Da na sani, da ban yi wannan wautar ba.
Kanki ake ji, ni dai mafita nake nema miki. Domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a gidan mijinki.
Aisha! Mene ne haka?
Ka tsorata ni.
Zauna da Allah. Wa ya sa ki wannan aikin?
Haba mai, ya kake tambaya ta abin da ya zama dole na yi?
Kin ga, ba na so kar ki ƙara wannan aikin daga yau.
Saboda me?
Saboda ina gudun kar abin da yake cikin cikin ke samu matsala, ba na so. Idan dai abin ya zama haka ma, yar aiki zan nemo miki.
In ya so duk aikin cikin gidan nan ta dinga yi. Hutu ne ya kamace ki a halin yanzu Aisha, ba wai aiki ba. Kin ji? Aisha. Ya na ga yanayin ya canja. Wannan kukan da kike na menene?
Ka yi haƙuri Sadiq. Ne maka abin da ban taɓa maka ba a rayuwata.
Na haƙuri kin mun ƙarya. Kamar yaya, menene yake faruwa?
Ka yi haƙuri Sadiq. Na ƙirƙiri labarin juna biyu ne. Amma wallahi babu shi.
Babu shi? Aisha! Kina hauka ne?
Tana hauka mana. Wannan dalilin ne yasa nake so ta fita ta bar min gidan da kai kanka, ni kuma sai na riƙe ku a hannuna.
Ni da mijin yayata.
Kina hauka ne?
Tana hauka mana. Wannan dalilin ne yasa nake so ta fita ta bar min gidan da kai kanka, ni kuma sai na riƙe ku a hannuna.
Anisa.
Na'am mijin aure na?
Wannan kalmar ta fita daga bakinki.
Dama abin da za ka faɗa min kenan, shi yasa ka kira wani gefe saboda ka watsa aniyata.
Lafiya Anisa kika shigo haka kamar wacce aka biyo ki?
Umma, don Allah wasiya nake so in bar miki.
Wasiya kuma wace irin wasiya?
Don Allah Umma, ko da mutuwa za ta riske ni kafin aurena da Sadiq, a taimaka a kai gawata gidan a matsayin matarsa.
Me?
A matsayinka na amini na, dole na sanar da kai wannan labarin, saboda haka ka bar kuɗinka ba sai ka ba da ko sisi ba. Aisha take sanar da ni cewa tana ɗauke da juna biyu. What? Yes, wata 3. Awal.
Ni da mijin yayata. Nai kwaɗayin